Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Sakamakon yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran. Ana sa ran za su tattauna fitar da man fetur ɗin da aka adana a rumbunan ajiyarsu cikin haɗin gwiwa, a yayin da farashin gangar mai ya haura dala 100 a karon farko tun bayan mamayar Rasha a Ukraine. Kasuwannin hannayen jarin Turai sun faɗi sosai a yau. Ita ma kasuwar hannun jarin Asiya ta faɗi da kusan kashi 5. A jiya Lahadi, Shugaba Trump ya ce tashin farashin man fetur ɗin na ɗan gajeren lokaci da aka samu ba wani abu ba ne idan aka kwatanta da samun abin da ya kira zaman lafiya a duniya. Ƙasashen Afirka da dama, musamman waɗanda ke dogaro da shigar da mai daga ƙasashen waje, sun soma jin tasirin tsaikon da aka samu na fitar da mai da ta mashigar Hormuz.
South Africa and Egypt's currencies have weakened in recent days.
Wakilar BBC ta ce darajar kuɗaɗen Afirka ta Kudu da Masar sun faɗi a kwanakin baya-bayan nan, a yayin da ake fargabar samun hauhawar farashin kayayyaki. Gwamnatoci a yankin Asiya na ci gaba da ƙoƙarin ganin sun rage tasirin yaƙin kan tattalin arzikinsu da ma 'yan ƙasar. Bangladesh ta rufe dukkanin jami'o'inta da
Million users for 6 years.
Where can I download it?
Click the install button below the video and check your loan amount now. Terms and conditions apply.
Ta sanar da rage kwanakin aiki zuwa kwanaki 4 a mako. Ana ci gaba da jin karar manyan abubuwan fashewa a sassa da dama na
Quick question and answer about Okash. Is the money arriving fast?
Yes.
Is the interest rate high? Is the approval process long?
No.
Is the loan limit high?
Up to 1 million naira.
Is it reliable?
Of course, it is licensed and supervised by the CBN and has been serving over 5 million users.
Mujtaba Khamenei, ɗan tsohon jagoran addinin da aka kashe, ya sanya Amurka da Isra'ila sun yanke ƙaunar yin nasara kan Iran. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya taya Khamenei murna, inda ya bayyana goyon bayansa gare shi. Tun da farko dai Shugaba Trump ya gargaɗin cewa duk wani sabon
For 6 years.
Where can I download it?
Click the install button below the video and check your loan amount.
Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Isra'ila ta ce wani mutum ya mutu yayin da wasu biyu kuma suka jikkata a tsakiyar ƙasar, a yayin da Iran ke ci gaba da kai hari a yankin. Sojojin Iran sun zargi Tehran da amfani da bamabamai masu 'ya'ya.
This is the first time there's been a deadly Iranian airstrike in Israel in just over a
Wakilar BBC ta ce wannan ne karon farko da aka samu wani hari mai muni da Iran ta kai Isra'ila cikin kusan mako guda. Na'urorin kare sararin samaniya na ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO da ke gabashin tekun Mediterranean sun kakkaɓo wasu makamai masu linzami na Iran waɗanda suka shiga sararin samaniyan Turkiyya a karo na biyu. Hukumomi a Bahrain sun ce aƙalla mutum 32 ne suka jikkata a wani harin da Iran ta kai kudancin babban birnin ƙasar Manama. Qatar ta ce ta harbo wani makami mai linzami na Iran. An soma zaman shari'ar jagoran adawa na Turkiyya Ekrem Imamoglu a Santambul, inda ake zargin sa da cin hanci da rashawa, shari'ar da ya bayyana a matsayin bita da kullun siyasa. An kama tsohon magajin garin Santambul ɗin a shekarar da ta gabata bayan da jam'iyyar adawa ta tsayar da shi a matsayin ɗan takararta a zaɓen shugaban ƙasa. Ana tuhumarsa da laifuka 140 tare da wasu mutane da dama. A yayin da ya shiga harabar kotun wanda ke cike da shewar magoya bayansa, Mr. Imamoglu ya buƙaci a bashi damar yin jawabi, sai dai alƙalin bai amince ba. A baya dai ana ganin yana ɗaya daga cikin 'yan siyasar da za su iya yin nasara kan Shugaba Erdogan, wanda ke kan mulki tun 2003. To ƙarshen daidai lokacin da duniya ke shirin fuskantar barazanar tattalin arziki sakamakon yaƙin da Donald Trump ke yi a Iran. Ana sa ran za su tattauna yiwuwar fitar da mai da aka adana a rumbunan bayan farashin gangar ɗanyen mai ya kai dala 100 a karon farko tun bayan da Rasha ta mamaye Ukraine. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Yaƙin da ya yi mummunan tasiri kan kasuwannin hannun jarin Turai, inda kasuwar IBEX ta Spaniya ta faɗi da sama da kashi 3 cikin 100, yayin da DAX ta Jamus ta ragu da kashi 2.5 cikin 100. A nahiyar Asiya, kasuwar hannun jari na Nikkei ta Japan ta faɗi da kashi 5 cikin 100.
Baya ga taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma faɗuwar kasuwannin hannayen jari, yaƙin ya haifar da hauhawar farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya. Farashin gangan ɗanyen mai ya haura sama da dala 100, lamarin da ke ƙara jaddada damuwar da ake nunawa game da rufe mashigar Hormuz da kuma hare-hare da ake kaiwa kan ababen more rayuwa na fararen hula da ke kawo cikas wurin sarrafa albarkatun man fetur. Ƙasashen Afirka, wanda yawancinsu sun dogara ne kan man da ake shigo da shi daga ƙasashen ƙetare, suna fuskantar barazana sakamakon tsaikon da ake samu na jigilar kayayyaki daga mashigar Hormuz. Kudaden Afirka ta Kudu da na Masar sun samu rauni ƙwarai yayin da ake ci gaba da fargabar yaduwar hauhawar farashin kayayyaki. Gwamnatoci a Asiya sun zage damtse don takaita tasirin yaƙin kan tattalin arzikinsu da kuma yadda zai shafi al'ummominsu. Bangladesh ta rufe dukkan jami'o'i daga ranar Litinin a wani ɓangare na matakin rage amfani da wutar lantarki da kuma man fetur. A Philippines, gwamnati ta ɗauki matakin bada sanarwar rage makon aiki zuwa kwanaki 4 a maimakon kwana 5 kamar yadda aka saba.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad da wannan rahoto. To har yanzu dai akan batun yaƙin Isra'ila da Amurka da Iran. Masu sharhi kan lamuran ƙasa da ƙasa sun fara tsokaci kan matakin majalisar manyan malaman addinin Musulunci na Iran na zaɓen Ayatollah Sayyid Mujtaba Khamenei a matsayin sabon jagoran addinin ƙasar wanda zai gaji mahaifinsa Ayatollah Ali Khamenei. Masu sharhi na ganin naɗin na Mujtaba Khamenei a matsayin nuna bijirewa da kuma aniyar Iran ta ci gaba da yaƙi. Farfesa Tukur Abdulkadir masani ne kan hulɗar ƙasa da ƙasa da diflomasiya a Jami'ar Jihar Kaduna da ke Najeriya, kuma Haruna Shehu Tangaza ya tambaye shi yadda yake ganin wannan mataki.
To kusan idan aka yi la'akari da yanayin yadda ƙasar take a yanzu da kuma abin da ya faɗa ma ita zuri'a gidan shi tsohon shugaban addini, to dole yana iya kasancewa ita wannan majalisa ta ƙwararru kila ta yi la'akari da tarihi da kuma kila abin da ya faru yanzu. In ba mu manta ba, sabon shugaban shi Mustapha, a lokacin da aka kai hari a wannan gida nasu, an kashe mahaifin shi, an kashe mahaifiyarsa, an kashe matar shi. To kila waɗannan abubuwa na iya zama wasu daga cikin dalilai da za su iya sa a yi la'akari da zaɓen shi da aka yi. Kada mu manta shi kanshi mahaifin shi din yana cikin, shi ma ya je yaƙi kamar yadda kuma shi Mustapha din yanzu ya yi yaƙi a lokacin yaƙin Iran da Iraq kusan shekara tun daga 87 har zuwa ƙarshen yaƙin. To saboda haka ana ganin cewa kila akwai abubuwa da yawa da ya haɗa su, kasancewar kuma akwai sauran manyan malamai wanda suke gaba da shi ma. To amma tun da yake yana da shekaru a jikin shi, kuma an ga yadda tasirin karatu yake da tasiri, ya yi amfani akan rayuwar shi, tunda bayan da ya bar aikin soja harkar karatu ya shiga na addini. Da haka kuma rawar da ya taka a lokacin da yake kusan na biyu a cikin manyan mataimakan mahaifin nashi, ana ganin ya ƙara ba shi dama wajen fahimtar yadda ake gudanar da sha'anin shugabanci.
To kana gani yana da gogewar da zai shugabanci Iran musamman a wannan lokaci na yaƙi?
Eh, to ina ganin wannan yana ɗaya daga cikin abin da suka yi la'akari da shi, tunda dai kaga wanda ya akalla ya shekara kusan 10 ana a yaƙi lokacin da aka yaƙin Iran da Iraq, har akwai lokacin da aka yi tsammanin ma duka sun halaka a lokacin da aka kai wani hari na koran sojojin Iraki daga wani gari. Sannan kuma saboda haka ana ganin wannan kwarewa zai tasiri a kalubalen da ƙasar Iran take fuskanta a yanzu, kasancewar shi ma ya ga yaƙin ya fuskanta.
To waɗanne irin abubuwa ne ya kamata a ce ya mayar wa hankali a cikin wannan lokacin?
A yanzu dai babban abin da ya kamata a ce ya mai da hankalinsa a kai shine ƙoƙarin tabbatar da tsarin da ake da shi na shugabanci na ra'ayin juyin juya hali ya ci gaba ta hanyar tafiya tare da kowa, da waɗanda suke da ra'ayi na tsaka-tsaki, da waɗanda suke ganin cewa suna da ra'ayi mai zafi, da kuma waɗanda ake ganin ma suna adawa da jamhuriya ɗin, tunda yanzu suna fuskantar makiya ne. Ƙasar ta daɗe bata samu lokacin da jama'a suka haɗa kansu irin na wannan lokaci ba.
Donald Trump ya ce ba zai kai labari ba, ba zai daɗe ba, za a kawar da shi. Ita ma Isra'ila ta ce duk wanda aka naɗa zai fuskanci hari daga gurinta. Baka ganin wannan zai iya karya masa ƙwarin gwiwa ko ya sa ya tsorata?
Ai ina ganin duk mutumin da ya fuskanci irin ƙalubalen da ya fuskanta a 'yan makonnin nan, abin da kawai ya rage mashi shi ma ya jira nashi, na ɗaya kenan. Na biyu kuma shi Donald Trump har yanzu tun da yake shi ɗan dagajin diplomasiya ne, ya kasa fahimtar ƙasashen duniya yadda al'adu da aƙidu suke da tasiri a rayuwar mutane. Da yawa ƙasashen yammacin Turai da Amurka Amma da Isra'ila ba sa tunani da waɗannan abubuwa da suka ginu akan rayuwar mutane. Akwai mutanen da duk mutane idan suka ginu a bisa fahimta ko wani ra'ayi, to kashe shugabanninsu bai da nasaba a wajen jajircewarsu. Domin duk wanda ya karɓi wannan mukami a yau ya san cewa yana ɗaya daga cikin wanda shine yau na farko da Amurka za ta yi ƙoƙarin kai mai hari, shine yau mutum na farko da Isra'ila za ta yi yunƙurin kai mai hari.
Farfesa Tukur Abdulkadir kenan, masani kan hulɗar ƙasa da ƙasa da kuma diflomasiya a Najeriya. To idan muka je Najeriyan, dangi da 'yan uwan sojojin da aka tsare bisa zargin yunƙurin kifar da gwamnatin Shugaba Bola Tinubu sun roƙi shugaban ƙasar da sojojin Najeriya da su saki waɗanda ake zargin, a ba su damar ganawa da iyalansu, sannan a tabbatar da an yi musu shari'a ta gaskiya da adalci, a kuma duba lafiyarsu kamar yadda sojoji suka yi alkawari. Iyalan sun ce jami'an da a yanzu suka shafe fiye da kwanaki 160 a tsare ya jefa su cikin wani yanayi mai matuƙar tayar da hankali. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Matan sojojin sun bayyana damuwarsu kan tsawon kwanaki sama da 160 da mazajensu suka shafe a tsare sakamakon zargin ƙulla maƙarƙashiyar kifar da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Malama Nana Aisha Ibrahim, ɗaya daga cikin matan, ta bayyana cewa.
Eh to, muna kira ga shugaban ƙasa ne akan dan Allah ya duba mana wannan al'amari akan mazajenmu da aka kama su. Muna neman wata 6 yanzu da ba a ce mana komai ba, ba a bari mun gansu ba, ba a bari lauyoyinsu sun gansu ba. Kuma muna neman alfarma wurin shugaban ƙasa. Mun san shugaban ƙasa mutum ne mai adalci, mutane kamar 'ya'ya ne a wurin shi. Muna son ya shiga wannan al'amarin ya duba mana. Kuma waɗannan mutane ne wanda suka ma ƙasa bauta, suka ma ƙasa hidima. Kuma muna roƙo kotu ta musu adalci akan koma menene.
Mai ɗakin ɗaya daga cikin sojojin da ake tsare da su ta yi kira da a sako mazajensu saboda halin da suka faɗa sakamakon wannan zargi na juyin mulki.
Tunda sun ce mana an gama bincike tun watan Disamba. In kuma babu abin da suka yi, to muna roƙon su da su tausaya su sako mana mazajenmu.
Ita kuwa Malama Ummu Nana ta mai da hankali ne kan alkawarin da aka rawaito hukumomin soja sun ɗauka tun farko na kula da iyalan sojojin da ake zargi da yunkurin juyin mulki, inda ta fara bayyanawa kamar haka.
Da muka ji wannan, mu yi mamaki mutuka, dan ko da muke ta zuwa wurin nasu inda suke a can GIA ɗin, ce mana suka yi mazajen mu sun sa hannu cewa sun amince a ta tura ma iyalansu salarin su, su kenan kuɗin su na wata, amma ko ɗaya daga.